ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بارك يا السلام عليكم ورحمة الله. To muna ƙara gode ma Allah tabaraka ta'ala da ya kawo wannan yammacin na yau, yammacin me? Yammacin Laraba, wanda yake daidai da 22 ko? 22 ga watan Dulka'ada na hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1443, 22 ga watan 6 2022, wanda ci gaba ne da daura, ko kuma shine zama na ƙarshe a wannan daura ta kare martaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato wadda take bayani akan hukuncin wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da kuma adalcin da musulunci yawa wanda ba musulmi ba. Daga nan masallacin Abu Dharr Ghifari radiyallahu anhu, wanda yake unguwar Garki a tsakiyar birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Za mu tashi shahi na 24 daga farko. Za mu tashi wa ƙala Suhunun. Ai an ga wurin ko? A yau ne za mu ji ƙarshen abin da wannan muzakira ta ƙunsa. Muna tattauna ne a cikin littafin nan babba na malamai wanda Abu Zaid Kirawani ya rubuta, Abdullahi bin Abi Zaid Kirawani rahimahullahu ta'ala. Ya ce wa ƙala Suhunun fi rajuli ya ƙulu inda ta'ajjubi. Suhunun ya ce ga mutumin da ya faɗa lokacin da yake mamakin al'amari mina shai'i, ko kuma mu kawo wajen ba ne? Na ga ba mu kawo wajen ba ko? A to ina ai ka san abin nan ne, ina ga kaman dan na sama kaɗan ne za mu karantawa a wajen abin jan rubutu. Warawa Isa ko? Warawa Isa ne za mu tashi dan na sama kaɗan, ƙarshen shahi na 23. Warawa Isa an anibin Qasim fil kitabi. Isa ya rawaito daga ɗan Qasim game da alkitabi, wato Ahlul kitabi kenan, wal majusi da ma majusi, wato ainihin ba ma guje. Allazi yaqulu, wanda yake cewa inna Muhammadan lam yursal ilaina, cewa annabi Muhammadu ba aiko muna shi ba, wa inna ma ursila ilaikum, an turo maku shi kawai, wa inna ma nabiyuna Musa aw Isa, mu annabi mu shine Musa ko kuma Isa, ursila ilaina, wanda aka aiko muna. Wa nahawu hadha, da makamancin wannan, to fala shay'a alaihim, irin wannan ba komai a gare su. Li'anna Allah Tabaraka wa ta'ala aqarrahum ala mithli zalika, domin Allah ya tabbatar masu a irin hakan, wato sun zaɓi wannan kafircin kuma Allah ya basu da wannan kafircin. Ala akhadhil jizya, cewa su ci gaba da wannan kafirci amma su bayar da jizya. Ba wai an ce su ci gaba da kafircin bane a matsayin su samu lada, amma dai Wani abu ne wanda dama an riga an san shi, kowa ya san shi. An fahimta ko? Abu ne wanda kowa ya riga ya san shi. Saboda haka idan sun ka maimaita shi, ba za a ce sun zagi manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Tare da shi irin wannan magana ɗin ma'anar zagi ce, tunda duk mutumin da ya ce ba aiko manzon Allah zuwa gare shi ba a wannan zamani, to ya rage wa manzon Allah daraja. Tunda manzon Allah an turo shi zuwa ga al'insu wal jinnu baki ɗaya, amma dai ba za a ce musu komai ba. Wa amma in sabahu, amma idan ya zagi manzon Allah shi banu Isra'ila ko ba maguje, faƙala laisa bi nabiyin, ya ce ba annabi ba ne, gaba ɗaya kore annabta gare shi. Au lam yursal, ko kuma a'a ba a aiko shi ba. Au lam yunzal alaihi qur'anun, ba a turo mashi alqur'ani ba, ba a saukar mashi alqur'ani ba. Wa inna ma huwa shay'un yaquluhu, kawai wani abu ne yake faɗa. Wani hau hadha, to fa hadha yuqtalu, to irin wannan za a kashe shi. Wal muslimu idza qala mithlu zalika, musulmi idan ya faɗi irin wannan magana fi nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fa innahu yuqtalu bih, za a kashe shi da wannan magana din. Wa min sama'i Ibn al-Qasim, wato an rajulin nada rajulan bismihi fa ajabahu. A cikin sama'u na Ibn al-Qasim cewa wani mutum ya kira wani mutum da sunansa, fa ajabahu, sai karɓa masa labbaik Allahumma labbaik. To yanzu kaga wannan kamar rena Allah ne, dan ba za a kira wani mutum baka ce labbaik Allahumma labbaik. An gane ai? Wanda aka kira sai ya ce labbaik Allahumma labbaik, kamar yana ansawa kamar Allah ne ya kira shi kenan ko? To irin wannan, fa in kana jahilan, idan jahili ne, aw qalahu ala wajhi safai, ko ya faɗe shi akan fuska ta wauta, to fala shay'a alaihi, babu komai a gare shi. An gane wannan? Amma idan ya faɗe shi a matsayin malami ne, yana da ilimi, to kaga wannan kafirci ne, domin ba wani za a ce labbaik Allahumma labbaik illa Allahu rabbul alamin. Domin yanzu ya siffanta wani bawa da ainihin siffa ta Allah subhanahu wataala, kuma babban laifi ne. A sai magana ta gaba ko? Ina ne?
وقال السلطان.
A wa qala Suhunun ko?
نعم.
Farkon karatunmu kenan. Fi rajul yaqulu inda ta'ajjubi min ash-shay'i, mutumin da zai ce a lokacin da yake mamakin al'amari, ya ce sallallahu alaihi wasallam. Mai tahiya Makka da wani mutum wanda da an yi wani abu zai ce sallallahu alaihi wasallam, da an yi wani abu sallallahu alaihi wasallam. Ƙala zalika makaro, ya ce to wannan abin ƙi ne. Wala yanbaghi an yi salliya ko an yi salla ala nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi sama illa ala simmatil ihtisabi, sai face akan wato alama ta ainihin neman wato lada, ihtisabin al'ajar kenan, wa raja'i thawabi, da fatan lada. To da haka ba a ta'ajjubi da sallallahu alaihi wasallam. Kalmomin da ake na ta'ajjubi shine suna nan a subhanallahi ko kuma murna Allahu akbar, wanda sun tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Warawa Isa an Ibn Qasim fi nasarani, Isa ya rawaito daga dan Qasim game da nasarani Kirista, fi dinina, qala fi dinina, ya ce, qala ya ce dinuna khairun min dinikum. Kirista ne zo ce dinuna khairun min dinikum wa inna ma dinukum dinul hamiri, ya ce addinin ku addinin jakuna ne. Wani hau zalika, da makamancin wannan mil qabihi, na mummunan magana. Idan ya faɗi haka, wa misal qaulin nasarani lil mu'adhdhini, da misalin ainihin zancen kirta ga mai kira sallah, idza qala ashhadu anna muhammadar rasulullahi, qala sai ya ce kazalika yudayyi'ukumullahu, da haka dai Allah zai walakantar da ku.
Qala ce hadha fihi al-adabu al-waji'u wa sijnu tawil. To irin wa'annan kalmomi duka idan mutum ya yi su, wato ainihin da a ladabtar da shi kuma a ji mashi ciwo sosai yawa, sannan kuma a yi mashi, a ɗaure shi tsawon shekaru, a ɗaure shi tsawon shekaru. Me yasa duka wannan malamai ba su ga cewa ana iya kashe shi ba? Saboda duk ina abin da yake faɗa duka ba za su shahi addini da komai ba, illa dai kuma ba za a bashe ci gaba da yi ba, saboda kar al'umma su saba da abun har addini ya koma kamar abun wasa, kamar da ake wasa da ainihin tim na ƙwallo, wannan 'yan tim su zagi wancan tim, wancan ma su zagi wancan tim, har a waye gari sai wani saboda yawan zagin tim da ake ji bai son wancan tim. To idan aka na ana wa musulunci haka babu daɗi, idan haka za a ba shi kashi sosai sana ɗaure shi. Amma in shatama nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amma idan ya zagi manzon Allah shataman yu'rafu, zagi wanda za a sani ƙarara, to fa innahu yuqtalu illa an yuslima. To wannan kan za a kashe shi sai dai idan ya musulunta, saboda da an taɓo manzon Allah to kamar gindin bishiya ne da 'ya'ya da inuwa, sai aka zo aka fara datsa sai wata. Ai kaga kenan ana nufin duk 'ya'yan gaba ɗaya ai asara su kenan ko? To amma dan mutum ya zo ya sari wani reshe ko ya cire wasu 'ya'ya, bishiyar tana nan har yanzu, don haka za ta sake toho ta kuma cika gurbin inda aka cire mata yau da kullum. To duk wasu sassaƙe-sassaƙe da aka wa addini irin haka ne, ana taɓa rasun ne da 'ya'yan, daga baya sake koma yadda yake. Amma da zarar aka taɓa bishiyar, asalin bishiyar, to shikenan. To manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama a ɓangaren abin da shahi addini to kamar asalin bishiya ne na addinin, domin ba yadda za a yi ka yi addini ba ta hanyar manzon Allah ba. Shi aka turo da addinin completely, hadisi, qur'ani, da kuma karantar da hadisin da karantar da qur'ani, duk aikin sa ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka da an taba shi to shikenan gaba ɗaya an ruguje addini ne gaba ɗaya. Al'umma ne ba su fahimci darajar manzon Allah ba da matsayin manzon Allah game da abin da shahi addinin musulunci. Dan haka wani ya buɗe baki ya ce wai zagin manzon Allah wai ƙaramin matsala ce. Wai kuna kai, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil, wai ƙaramin matsala ce, ƙaramin matsala zagin manzon Allah. Da ai al'amarin bai da kyau wato, subhanallah. Qala malikun, maliku ya ce yaqulu ta'ala qul lil ladzina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Idan suka hanu to sai a gafarta masu abin da ya gabata. A qala Isa fil ladhi sami'a dhimmiyan. Mun kawo ga wata mas'ala tamu, ina ganin kamar ita ce mas'ala ta ƙarshe. Mutumin da ya ji wani Kirista yashtumun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, yana zagin mazan Allah, fagataza, sai ya fushi, faƙatalahu, sai ya kashe shi ba tare da ya kai ga hukuma ba. To fa in kana shataman, idan zagin da ya yi wato yajibu bihi alaihi alqatalu, yana wajaba kisa a kansa da wannan zagin, wa thabata zalika bi bayyinatin, kuma wannan ya tabbata da shaidu, to fala shay'a alaihi, babu abin da za a wa wannan wanda ya kisan. Kamar kisan mai, kamar kisan Debora ko ba gaba kaga ba su kawo ƙara, ba su kai ƙara ba, suka kashe ta, suka yi fushi suka kashe ta. Sa'an nan kuma zagin ta yi dinan da shaidu, saboda ga sautin ta kowa ya ji, mu ma da babu wurin mun ji, kuma mun yi bakin ciki, mun yi nadama, da mun sani da mu saurara ba. To ka'ida a nan abin da shi al'imamu Abdullahi bin Abi Zaid Kirawani ya kawo cewa ba abin da za a wa irin wa'annan yaran, domin sun kashe ta tare da shaidan cewa lallai ta yi zagin da zai bayi zuwa kashe ta. Kun fahimci wannan? To kafin mu wuce wannan gaba din, da ina da me malam ya dogara? Sheikh babban malami Abdullahi bin Abi Zaid Kirawani, da me ya dogara? Yana da hujja akan wannan magana? Kun gane maganar? Mutum ya ji Kirista ko wani ya zagi manzon Allah, ya yi fushi, Ya kashe shi. Sannan kuma zagin nan zagi ne wanda ana kisa da irinsa. Kun gane? Yawwa, kuma akwai shaidu, to ba za a yi mai komi ba. Ina yake da dalili shi Abu Zaid Kirawani? Eh? Yau hadithin makaho, hadithin makaho da hadisin makaho, hadisin kenan, hadisin na Abbas kenan ko? Da kuma hadisin Ali bin Abi Talib da hadisin Abubakar radiyallahu anhu, duk a cikin Sunan Abi Dauda da Sunan Nasa'i. Sun kashe kafin shi dan Abbas ya ce makaho ya yi kisa kafin a kawo ga manzon Allah, ya kashe mace mai ciki ba, da kuma wata Bayahudiya da aka shaƙe ta mutu. Duka annabi ya ce shi kenan, saboda kisa ne wanda lalle akwai shaida tabbatatta wadda manzon Allah ya gamsu da shaida ɗin. Jama'a, kun bai shi magana nan? To bari mu ƙara matsa gaba. Sai malam yake cewa wa illam yato yathbut zalika alaihi, haka ne? Idan wannan bai tabbata a gare shi ba, aushe ta mahusha taman, wato zagin da ya yi bai tabbata za a iya yi kisa ba, wato a zagin dai bai tabbata an yi yayi zagin ba, sai a kashe shi. Aw shatamuhu, ko zagin sa shatiman zagi ne la yalzamu bihi alqatalu, ba irin zagi ba ne wanda zai zama an yi kisa da irinsa. Kamar irin mun gaggayo irin wannan zagin ko, kamar a ce manzon Allah sulma ba manzon Allah ba ne ga Yahudawa da Kiristoci, manzon Allah ne ga musulmai kawai. Kaga wannan zagi ne wanda baya kaiwa ga kisa ko? Saboda dama a hakan ne aka ba su kuma aka ce su kawo jizya. To irin wannan fa alaihi nisfu diyatin, to zai ba da rabin diya ne. Sai kotu, sai a sa alkali, sai gwamnati ta kama shi, sai ta ce to lalle sai ya ba da rabin diya wanda ya kashe, tunda wancan annan da ya kashe ya yi zagin da bai kai na kisa ba, ko ya yi zagin da bai kai na kisa ba, ko kuma ya yi kisa wanda bai tabbatar da zagi ba ne, to sai ya ba da rabin diya. Wa yudrabu mi'atu mi'atun, sannan kuma a yi mashi duka bulala 100. Wa yuhbasu sana, sannan a ɗaure shi tsawon shekara 1. Wa hadha fi babin akhara qad takarrara. Wannan yana cikin wani babuna daban, an maimaita shi a cikin shi littafin. Na ji malam ya ce, Me kake so? Ko na kuskure ne wajen karanta? Amma an bayyana ka'idar? Yanzu ka san dama Imam Malik ya ce zagi zagi biyu ne. Akwai zagi wanda yake kaiwa zuwa kisa, akwai zagi wanda bai kaiwa wajen kisa, amma za a ladatar da mutum, dole a ladatar da shi. Shi wanda ya zagin, hukuncin shine hukuma ta kama ta mai ladabi. Da yanzu muna akan gabar wanda ya yi ƙoƙari ya kashe wani wanda ya zagi manzon Allah babu izinin gwamnati. To irin waɗannan mutane sun kasu kashi biyu a shari'ar mu ta musulunci. Kashi na farko, wanda ya zagi ƙarara irin zagin Debora, wanda ya zagi ƙarara irin zagin Debora misali, sai wani ya ji shi, sai ya yi fushi, sai ya maza sai ya yi kisa, ya kashe shi da shaidu. To wannan babu komai a gare shi a wajen gwamnati. Sai wanda ya ji wani ya yi zagi, ashe bai tabbatar da ma zagi ba ne ya yi, sai ya kashe shi. Ko kuma ya yi zagi amma zagin bai kai na kisa ba, sai ya kashe shi. To yanzu wannan hukuma za ta yi aiki a kansa. Kun bai ji maganar? Wani aiki za ta yi a kansa? Za ta ce zai biya rabin diya.
Dama wannan damirin ne. Wa in lam yathbut alayhi aw shatamahu shatman. الضمير يعود إلى القاتل أو المقتول.
Ila qatili. To sai ya biya rabin diya, sannan sai a yi mashi me? A yi mashi me? A yi mashi, a ɗaure shi shekara 1, kuma a yi bulala 100, saboda tsari na musulunci. Bari mu sake karanta matsalar.
Qala Isa fil ladhi sami'a dhimmiyan yashtumu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam faghtaza faqatalahu. To daga nan zaka ɗauka. Sai yayi fushi sai ya kashe shi. Wanda ya je wanda ke zagin manzan Allah sai ya fushi sai ya kashe shi. Ya kashe mai zagin kenan ko? To fa in kana shatman, in ya zama zagi ne, yajibu bihi alaihi alqatalu wa thabata dhalika bi bayyinatin fala shay'a alaihi. Wa in lam yathbut dhalika alaihi, zagin bai tabbata ba, aw shatamahu shataman aw shatmuhu, koko zagin shataman ne, la yalzamuhu bihi alqatalu, to fa alaihi nisfu diyatin, nisfu diyatihi. To shi wanda ya kisan yana da nisfu diyatihi, hi wannan ya udu ilal maqatul, sai ya biya rabin diya, sannan a yi mi kuma wa yudru mi'a wa yuhbasu sana. Wannan shine ka'ida abinda malam ya faɗa. Jama'a an fahimta ko? Yawwa. A waqafatun muhimma ta korin ga na ina ga ya aka yi ba shi ba ne fa wannan, na buɗo wanda ba shi ba gaskiya.
Amma kuma shi ne fassara mana.
Lallai fa. Shikenan, bari mu ci gaba kawai. Ga wata ya tsayawa muhimmiya misali. Irin wannan magana da al'imamu Abu Zaid al-Qairawani ya faɗa. To shi ma al'allama Ahmad bin Ahmad al-Mukhtar al-Janki ash-Shanqiti, wato fi kitabihi Mawahib al-Jalil min Ajatil Khalil, sharhi ne yawa muktasar, yawa Lawali da Sani. Sai ya ce wasu ila Asbagu an rajulin, an tambayi Asbag game da wani mutum, ai kana bi rajulin annahu zindiqun, ya tabbatar da wani mutum gashi ya zama zindiki, ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ya yi wani abun da ya zama zindiki. Kunna in ba kuma ta mun karanto, duk wanda ya zagi manzon Allah idan musulmi ne ya zama mai, ya zama zindiki ko? Tayyib. Fagatalahu faqatalahu, ya kashe shi. Faqala, sai ya ce huwa muhsinun, to shi ya kyautata, in ji Asbagu, fi ma baina huwa baina Allahi, tsakaninsa da Allah, to shi ya kyautata. An gane wannan? Lakin yu'azziruhu sultanu lil ajalati, sai dai wanda a shugaba gwamnati kenan za ta yi mai ta'aziri, za ta yi mashi horo saboda gaugawa da ya yi, qabala an yathbuta zalika li sultani, kafin wannan zagin ko zandaka din ta tabbata ga ainihin gwamnati. Kun ga yanzu ana magana gwamnati ta me? Ta musulunci, wanda ita gwamnatin musulunci kai tsaye ba ta barin zindiki. Koyo Saudi Arabia mutum ya ce ya bar musulunci, to in dai aka kama shi to lalle za a kashe shi. To saboda haka sai mutum ya yi gauga sai ya kashe kafin ya kai gwamnati. Walakinnahu muhsinun, sai dai shi ya kyautata. Domin la'allal wulata tudayyi'u mithla zalika, gwamnati tana iya walakanta da irin wannan matsalolin. A madadin a yanke hukunci, sai gwamnati ta zama ta yi sako-sako da ainihin hukuncin, an bar mutane suna ta zagin Allah, suna ta zagin manzon Allah, kuma suna sha, suna kai labari. To sai wani sai kaga yanzu shi al-Imam Shankiti ya nuna dan zamanin mu ne, amma shi ta Abu Zaid al-Qairawani ya nuna su dan zamani ne, ya nuna zamanin su. Can zamanin su ba yadda za a yi wani zagi manzon Allah a bashi, bai taɓa jin labarin haka ba. Amma mu a zamanin mu a yanzu an zagi manzon Allah sallallahu alaihi wurare daban-daban, hukumomi sun shashashe maganar saboda matsalolin siyasa, in mata cikin gida ko kuma matsalolin siyasa na ainihin na duniya. An bace wannan gabobi kenan. Yanzu mun kawo ga gabar da muka ambata baya cewa hukuncin wanda ya yi gaugawa ya kashe wani wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hukuncinsa yana nan a matsayin mai Ga ƙa'idar tsantsan shari'a, idan dai zagi nan ya tabbata zagi kuma da shaidu, zagi kuma wanda zai kai zuwa ga kisa, to idan ya yi kisa ya rage ma gwamnati aiki ne kawai, ba abin da zai same shi. Amma idan ya yi zagi, aka yi zagi, ya ji an yi zagi, zagin da bai ma tabbatar da cewa ya zama zagi ba, ko kuma babu shaidu, an gane yayi, to wannan gwamnati za ta iya kama shi ta ce sai ya biya rabin diya wanda ya kashe, da bulala 100 da kuma hursuna ta shekara 1. Wannan magana ta al'imamu Shanqiti nafsu shai'i, illa dai Shanqiti bai kawo wancan ɗaya wajahin ba, amma Shanqiti ya ce dai ya kyautata, kamar da ya ɗauko daga al'imamu Asbagh cikin manya-manyan malaman mazhaban Malikiya. To na tabbatar da cewa da a ce mutane sun san malaman wannan malami da ya wannan magana, to da ya san da wannan kalmomin da ke cikin shari'a, to tabbas da bai yi wannan maganar ba. Abin da za mu ba shi uzuri cewa bai san da akwai wannan karatu a ƙasa ba. Yanzu an fahimci bayanin ko? To wannan haka yake. Saboda haka a duk lokacin al'umma suka koma akan shari'a, za su zama akan ainihin tsari da kuma ainihin wato nizami mai kyau. To sai mu ci gaba. Istimraru fi qira'atil manqul min kitabin Nawadir. Yanzu mu ci gaba da karatun Annawadir. Wa qala Malikun wa man shatama ahadan min ashabin nabiy sallallahu alaihi wa sallam. Dama a cikin babin an ce akwai hukuncin da ya zage sahabbai, Ababakarin au Umar au Uthman au Muawiya au Amr bin As, duk wa'annan sahabbai ne. Fa amma in qala innahum kanu ala dalalin, idan ya ce suna akan bata wa kufurin da kafirci, to fa innahu yuqtalu, za a kashe shi. Shi dalili kake ganin masu mummunan aƙida ba sa buƙatar siyasa al'ummar Najeriya na arewacin Najeriya ta yi ƙarfi har a kafa gwamnati ta musulunci, ko da wadda za a yi ce a ƙarƙashin demokuraɗiyya, a je a zauna a matsayin gwamnatin tarayya, a nemo ainihin 'yan majalisu wakilai na jihohi su zo su zauna a gyara constitution, a saka sha'anin tsarin shari'a musulunci 100%. To ba za su yadda ba. Dai idan aka yi haka, yanzu an ba da kotuna da dama, har da Supreme Court dole za a yi ta shari'a musulunci. Za a yi kotu ta Allah ya isa da gare ta shikenan ta shari'ar musulunci idan ta zama constitutionally. To masu mummunan aƙidu ba za su taɓa yarda da haka ba, kamar irin su 'yan Kala Ƙato, irin su manyan 'yan shi'o'i waɗanda suke ci da jinin 'yan shi'a ƙanana. Ƙwarai kuwa, manya-manyan 'yan shi'o'i masu zuƙar jinin 'yan shi'o'i ƙanana, ko ba za mu ce musu 'yan shi'a ba ƙanana, sai dai mu ce kawai mabiya bayan Allah, wanda su an ruɗe su da soyayya na iyalan gidan manzon Allah, an ruɗe su da wannan yawa. To su wa'ancan manyan ba za su so ba, saboda su da suke koyar da ana zagin sabon manzon Allah. Ko idan aka kama mutumin da ya ce Abubakar ɗan wuta ne, kawai za a aika shi lahira ne, kotu za ta aika shi lahira. Dan ta domin ya ƙaryata aya, ya ƙaryata sunnan manzon Allah. Duk wanda ya ƙaryata aya ko ya ƙaryata sunnan manzon Allah, ba ya da wani hukunci in ba kisa ba. To kun ji, sai mi gaba.
ولو شتمه بغير ذلك.
Walau shatamahu bi ghairi zalika, da zai zage shi ba da wannan ba, min mushatamati nasi, wato irin zagin mutane yawa, falyunkal nakalan shadida, za a yi mashi azaba, azaba mai tsanani, za a ba shi duka, a yi mashi komai wanda ya dace da ta'aziri, wanda ya da ta'aziri. Ga ƙa'ida ta shari'ar musulunci, ba yadda za a yi wani ya zo ya zagi sahabin manzon Allah ya kwana lahiya. Dole gwamnati ta kama shi ta yi mashi ainihin ladabi wanda ya dace da shi. Ƙala wa in ƙala inna Jibrila akhta'a bil wahayi ustutiba. Idan ya ce Jibrilu ya yi kuskure a wajen wahayi, malai na sai ya ɗauko 'yan Shi'a Gurabiya waɗanda suke cewa Jibrilu ya yi kuskure a wajen kawo wahayi.
An aiko shi zuwa ga Ali dan Abi Talib ne. To sai Ali dan Abi Talib radiyallahu anhu yana kama da manzan Allah kamar yadda hankaka da hankaka suke kama da juna. Sai ya ɗauki manzanci sai ya ba Ali dan Abi Talib, sai ya ba manzan Allah. Alhali wanda annabi wanda Allah ya alƙawari ya kawo ma manzanci Aliyu ne, sai aka ba annabi. Ina fata ko an gane. Shi yasa yanzu annabi ba shi ba ne annabi a farko wanda Allah ya niyyar ya mai da shi annabi, Aliyu ne. Yanzu wannan zama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zama shine annabi, aikin wane? Kuskuren wane? Kuskuren Jibrilu ne. Eh, abin suka faɗa kenan. Ai gashi nan, ka littafin fiqh ne muke karantawa ba, ba ma littafin aqida ba ne, ba mu shiga littafin aqida. Littafin fiqh ne na Malikiya, babban littafi na Malikiya, babba sosai. Bari sai karantawa. Wa in qala inna Jibril akhta'a bil wahyi, wanda ya ce Jibril yayi kuskure a wajen wahayi, ustutiba, sai a ce to ka tuba. Fa in taba shikenan, wa illa qutila, sai a kashe shi. Tunda shi dai Allah subhanahu ta'ala, kai Allah sauƙaƙa, wato bid'a ba ta da kyau. Kai da kanka idan ka surata abin, ka san abin bai yiwuwa, bai yiwuwa ne kawai. Ai ba zai yiwu ba. Ai mala'ika ba irin mutum ba ne. Sannan wanda ya aiko mala'ikan shi ma ba irin mutum ba ne, ba irin halitta ba ne. Allah ne ya aiko mala'ikan, ya ce zai kai mu annabi Muhammadu. Kuma a cikin Alkur'ani inda haka ne, ai da sai a ce Aliyu Rasulullahi walazina ma'ahu ashidda'u alal kufari. Amma me aka ce? Muhammadu Rasulullahi. Wa ma kana Muhammadu aba ahdin walakin aba jama'a. Wannan irin abu ne wannan, Allah ya kiyaye. Qala wa in qala, shikenan. Wa fi kitab Ibn Suhunun, qala Suhunun wa kataba li ila wa kutiba ila ba'd ashabina, cewa wa man kaffara ahada min sahaba, duk wanda ya kafarta da ɗaya daga cikin sahabbai, kaffara Aliyan, ya kafarta Aliyu, aw Uthman aw gairahu min sahaba, fa auja'ahu jildan. To shi irin wannan za a ba shi bulala sosai, sai an mashi raunuka ga jikinsa. Wa ra'aytu fi masaila ruwiyat an Suhunun min kitabi Musa anna man qala fi Abi Bakarin, duk wanda ya ce ma Abubakar wa Umar wa Uthman wa Ali innahum kanu ala dalalatin, cewa suna akan bata wa kufurin da kafirci, fa innahu yuqtalu. To shi wannan kawai za a kashe shi. Akwai abubuwan suke la'akari da su wanda ba lokacin bayanin su. Wa man shataba ghayra haula, amma duk wanda ya zage wasu inda ba wa'inda min sahaba bi mithli hadha, da irin wannan, to fa alaihi nakalun shadidun, yana da azaba mai tsanani, amma ba za a kashe shi ba. Kila fi man qala akhda'a Jibril bil wahyi, gashi nan ya hito karara. An ce fi man qala, ga wanda ya ce akhda'a Jibril bil wahyi, Jibril ya yi kuskure da wahayi, ina ma kana nabiyyu, wanda a annabi Ali bin Abi Talib ne, Ali da Abi Talib, qala yustatabu, to sai a ce ya tuba. Fa in taba shikenan, wa illa qutila, sai a kashe shi. Dan ka san wannan magana, magana ce a wajen malaman sunna kabiran an kabirin. Wa qad warada fi kitabi usuli sunna lil imami Abi Abdullahi Muhammad ibn Abdullahi ibn Isa bin Muhammad al-Mirri al-Ibri al-Ilbiri ko al-Ibiri al-Ilbiri al-ma'ruf bi Ibn Abi Zamanina al-Maliki, wanda ga rasul dan shekara 399. Qala, ya ce qala al-Utubi an Isa an Ibn al-Qasim, daga dan Qasim, qala wa man sabba ahada min al-anbiya'i wa rusuli, duk wanda ya zage wani, wannan littafin aqida ne, dan haka an samu shi usulus sunna. Yace wa man sabba ahadan min al-anbiya'i war rusuli, duk wanda ya zage wani daga cikin annaba ko manzanni, an gane, min musulmi, daga cikin musulmai, to qutila walam yustatab, sai a kashe shi, ba za a karɓi tuba shi ba.
Wa huwa bi manzilati zindiki, wannan yana matsayin zindiki ne, allazi la yu'rafu lahu tauba, wanda ba a san tubar shi ba. Walidhalika la yustatabu, ba a karɓa tubar shi, li'annahu yatubu bi lisanihi, zai iya tuba da harshen sa, wa yuraji'u dhalika fi sariratihi, ya sake dawowa a cikin zindiƙan shi a zuciyarsa. Fala tu'rafu minhu tauba, dan haka duk wanda azindiki ba iya gano ya tuba, dan haka hukunci shi kawai kisa. Wa huwa bi manzilati man sabba rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, yana nan a matsayin hukuncin wanda ya zagi manzan Allah. Li'anna Allah tabaraka wa ta'ala, domin Allah madaukakin sarki ya kuli na cewa fi kitabihi: amana rasulu ma unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. An gane ko? Wannan abun da malam ya kawo kenan. Wa qala wallazina amanu billahi wa rusulihi wa lam yufarriqu baina ahadin. An gane? Wa qala fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innahum fi shiqaq fasayakfikahum Allahu wa huwa samiul alim. Wannan shine ƙarshen maganganun littafin Ibn Abi Zamanin, Sharhu Usulis Sunna, kuma shine ƙarshen talkhisi, shine ƙarshen gaba ɗaya muzakkir. Yanzu abin za mu shine talkhisi, samare ɗin abin da aka yi baya. Bari mu ɗan duba lokaci ko? Tayyib. A talkhis lima sabaqa, na farko, wa yake da haƙƙin zartar da hukuncin kisa ga wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ya zama zindiki, ko ba ta hanyar zagin manzon Allah ba ne, ko da ta hanyar zagin su Abubakar da su Umar da maishe su, wato maishe su yan wuta cewa suna akan bata? Wa yake da haƙƙin wannan zagin, abin kisa? Hukuma. Ina dalili? Dalili ya zama kamar ma wani abin da ake kira shay'un ma'lum min addini bid darura, ma'lum min addini bid darura, abin da dama kamar ya zama shay'un ne ma mutawatirun, domin asalin ita hukuma ita ce take da haƙƙin rayuwa, take da haƙƙin kare addini, take da haƙƙin kare dukiya, take da haƙƙin kare hankali, take da haƙƙin kare mutunci. Dama aikin hukuma shine ta kare rayuwa. Idan wani ya kashe wani, ta jawo shi ta kashe shi. Ina fata an gane ai ko? Idan wani ya ƙwace dukiyar wani, ta kwato dukiyar wancan ta mayan mashi. Idan wani ya taɓa hankalin wani, ta zo ta kama wannan da ya taɓa hankalin wancan, ta yi mashi kisasi, ta san yadda za a biya diya. To wannan duk aikin hukuma ne. Amma dai dan ebe kewa sai mu karanta wannan hadisan. Wannan hadisan muka karanta shine hadisin Abu Dawuda, hadisin wato Sa'ad bin Abi Waqas lokacin fatahu Makka game Nasa'i, hadisin Nasa'i, wato Sunan Nasa'i, hadisin Sa'ad bin Abi Waqas. Aka ce lama kana yawan fatahi Makka amana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam illa arba'ata nafarin wa imra'ataini wa qala uku illa arba'ata nafarin wa imra'ataini ko
Mana kun tsallake annasa.
Amana nasa, yawa, amana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nasa. Annabi ya ce ya ba mutane aminci, amma banda mutane guda huɗu da mace biyu. Hadisin Nasa'i, hadisin wato da ya zo a cikin Sunan Nasa'i. Kuma ai an kashe mutane guda biyu ko? Ɗaya an same shi a Ka'aba an ka kashe shi, ɗaya a cikin kasuwa, su kuma biyu sun tsira, annabi ya yahe masu. Ko Ikirima shi ya zo ya kawo kansa ya musulunta, ko ba haka ba? Shi kuma Abdullahi bin Abdul Sar shi kuma ya liƙe ga Usman da Afana, ya zo shi ma dai ya samu aka karɓe shi ko? To kun ga yanzu wa yake da haƙƙin kisa? Hukuma. Sai kuma hadithin Muslim daga Jabir dan Abdullahi na Ka'ab bin Asharaf, wanda Muhammadu bin Masalama da shi da abokan suka je suka kaso shi ko? Waye ba da umarni? Mazan Allah. To wannan shine asali.
Kuma wannan shi ne abin da ya fi, shi ne wanda ya kawo gyara ga ƙasa, shi ya kawo zaman lahiya, saboda ɗan adam hatsari gare shi. Idan aka ba kowa da kowa ya yi aikin da gwamnati take yi akan rayukan mutane, to za a samu babban matsala. To abin da ya sa malamai na musulunci wato suka sassauta akan kashin wanda tun daga sabon manzan Allah ma, tun daga sahabbai abin ya fara har ya zuwa yau, malaman musulunci suka sassauta akan ɗaukar doka da hannu tun daga sabon manzan Allah har ya zuwa yau. Kaga ai wane ne Sa'adu bin wane ne wanda ya ji ana la taqulu ra'ina wa qulu zurna ko waye shi? Sa'adu bin Ma'az ne kuwa? Kun manta shi ko? Yawa, ya ce in ka sake faɗata zan dace wayanka. Kaga yanzu ba bai neman izini ko? To tun daga sahabbai har ya zuwa yau, abin da yasa aka samu sassauci a wajen kashe wani taɓa mazan Allah ko zama zindiki shine haɗarin da ke wannan janibi. Ya saba ma hukuncin wani ya kashe wani, ka je ka ce za ka kaso, ko kuma wani ya ka kama wani da iyalinka ka ce za ka kashe shi, kun gane? Ko kuma ka ce za ka je ka nemi 'yan fashi da makami kai ta kashe su, ko ka ga wanda ya yi sata ka yanke mashi hannu da kanka. Duk waɗannan gaba ɗaya ba za ka taɓa jin wani wanda ya ce ya halatta a yi ba, ba ka taɓa ji ba. Amma wanda ya taɓa manzon Allah tun daga sahabbai sun fara ɗaukar doka da hannu, kuma manzon Allah ya yi mi? Ya yi afro. Jama'a kun bayyanta ko? Saboda shi hatsarin da ke cikin taɓa manzon Allah ga al'ummar musulmi shine ruguza musu asalin addinin su gaba ɗaya. Amma dai me yafi? Hukuma ta ji tsoron Allah, ta sa doka, ta zartar da wannan hukunci, ba wai hukuncin ɗauri ba ko hukuncin tara, a'a hukuncin kisa, domin ya zama an daina taɓa mana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai kuma a gaugawa ɗaukar doka da hannu akan ɗaiɗaikun mutane. Ina aka samu ta? Daga cikin hadisin Abu Dawuda, hadisin Abdullahi dan Abbas na makauniya ko wadda aka kashe, annabi ya tabbatar da kisa. Da kuma hadisin Ali dan Abi Talib na Bayahudiya, wani ya shaƙure ta mutu, annabi ya tabbatar. Duka cikin sunan Abi Dawuda. Da hadisin Abubakar Abi Barzata, wato hadisin Abubakar radiyallahu anhu, wanda wani ya fusata Abubakar. Abu Barzata al-Asalami ya ce don Allah a bani dama in kashe shi. Abubakar ya ce a'a, ba wanda zai za a zaga nan da nan a kashe ko ya ba dama a yi kisa sai mai sai manzon Allah. To amma kun ga su yanzu malaman sunna sun zo sun ainihin tabbatar da cewa hatta Abubakar idan aka yi mashi zagin da aka mai da shi ba musulmi ba, hukuncin kisa ne. Saboda shi ba ruguje asalin addini ne. Domin da zarar aka cire daraja manzon Abubakar, aka cire daraja Umar da Usman da Aliyu, wannan guda uku guda huɗu ɗin nan, da sauran ashatul mubashshirun bil janna da sauran sahabbai gaba ɗaya, duk za su rukuto gaba ɗaya a ciki. Da haka gaba ɗaya an ruguza Qur'ani, an ruguza sunnan manzon Allah. Domin babu inda za ka ɗauko ta ga wani mutum da ake gani mutumin kirki ne idan sun zagu, idan an gama cire mutuncinsu. To Allah ya kiyaye. To wannan shine. Da haka kafin mu kai ƙarshe mu ƙarasa ainihin tattaunawa akan wannan. Ai lalle malam ba shi ba ne na turo wannan, na turo lalle ba shi din ba ne ba gaskiya, ba shi din ba ne, na yi kuskure ne na turo wani wanda ba shi ba. Ba damuwa, zan sake turowa wanda za a yi in Allah ya yarda. Sai mu tattauna yan uwa akan gaɓoɓi mu kafin mu dawo a nan wannan gaba. Gaɓoɓi na farko shine adalcin da musulunci ya yi wa waɗanda ba musulmai ba. Ai ya bayyana ko cewa tare da Ƙur'ani ya nuna mana ko su wane ne arna. Allah ya gaya mana ba su son mu, ba su ƙaunan mu, sai dai radda muka bar addinin mu kuma addinin su. Kuma kullum manufarsu shine mu bar addinin mu mu koma addinin su. Kuma muddin ba mu bari ba, ba mu bar addinin mu ba koma addinin su, su ko ba za su taɓa fasa yaƙan mu ba. Kaga Allah ya gaya mana ko su wane su. Kuma Allah ya gaya mana duk lokacin suka samu mulki a kanmu, suka samu dama a kanmu, ba za su rage mana zumunta ba ko kuma alƙawalin zaman lahiya. Ai mun gana ma idanunmu ko? Yawwa. Amma duk da wannan hatsari kuma Allah ya ce mu yi tanadi don mu kare kanmu, mu tsoratar da su, su ba mu yi ibada ko? To amma duk da haka sai Allah ya ce idan suka karkado suka ce a zo a yi sulhu, a karɓi sulhi ko? Sannan kuma Allah ya ce wa'inda arnan da ba su yaƙe ku ba, ba su fidda ku daga gidajenku ba, ba su taimaki wani akan ya yaƙe ku ba, to wato babu laihi ku yi masu aikin nagarta, ku rungume su, ku ba su kariya, ku ba su tsaro, ku ba su abinci, ku ba su komai wanda zai taimaki rayuwarsu da rayuwar 'ya'yansu da rayuwar matansu. Jama'a kun fahimta? Ire-iren wa'annan abubuwa mun karantar su wanda yake nuna adalci. Da muna da lokaci da sai muka kawo misalai irin adalcin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yawa kafirai da kuma adalcin da sahabbai suka wa kafirai. To wannan shine abu na farko. Abu na biyu shine hukuncin wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama idan musulmi ne ya ridda. Mun riga mun karanta shi a ce ko? Abu na biyu, abu na uku, nau'in irin haddi wanda shari'a ta tanada ga wanda ya zagi manzon Allah. Wani irin nau'in haddi ne in dai zagi ya tabbata zagi ne sarahatan, wani irin nau'i ne? Kisa ne kawai. Sannan hukunci na huɗu, a wanda idan aka samu wani ya yi gaugawa ya tabbatar da wani ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya yi gaugawa ya kashe shi. An gane? Idan zagin nan tabbataccen zagi ne kuma da shaida, ga ka'ida hukuma ba za ta ce mashi komai ba. Ku gane wannan? Yawa. Amma idan zagin ba tabbatacce ba ne, ko kuma babu shaidu, ko kuma zagin bai kai irin na kisa ba, kamar mun ta maimaita zagin da ba na kisa ba. Zagin da ba na kisa ba shine irin zagin da suke wa manzon Allah a gaban 'yan comparative. Kun gane? Irin zagin da kiristoci suke wa manzon Allah gaban 'yan comparative, su ce manzon Allah kwata-kwata baya cikin manzanni. Saboda me? Saboda ba a ma ambace shi ba kwata-kwata. Ba ana wannan ba? To kaga shikenan sun ce su a gare su ba manzo ba ne, baya cikin layi kwata-kwata. To irin wannan zagin baya cikin zagin da za a yi kisa. To idan wani ya yi kisa, ya yi gaugawa ya yi kisa, me ya uquba sa? Rabin diya. Zai biya rabin diya wanda ya kashe. Zai biya rabin diya wanda ya zage na wanda ya kashe. Sannan me? Bulala 100. Sannan me? Yawa, abin hursuna, zama gidan kaso na shekara